Bayan ka taɓa, abin da aka yi farko sai ka fara taɓa refresh stat ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa za ga waɗansu nambobi, da babu nambobin, amma kana sa refresh stat ɗin za ga wannan nambobin sun zo. Bayan nan za ga a ƙasa za ga run pin test ɗin nan, to sai ka taɓa wajen. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad KK. Ina ɗaukacin al'ummar musulmi barka da Juma'a, sannan ina tunatar da mu kada mu manta da karanta Suratul Kahfi da yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana ta Juma'a. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Yan uwa, su da dama za ga wani lokacin mutum yana da data, sannan kuma akwai kuɗi a wayarsa, sannan kuma inda yake akwai network, kuma za ga ya kunna wannan datar tashi. Bayan ya kunna datar, za ga gaba ɗaya network ɗin baya bashi dama yayi abin da yake so yayi. Yana so yayi chatting ne, kuma yana so ya kalli bidiyo a YouTube, ko kuma yana so ya hau ya browsing. To a taƙaice dai zan nuna mana wata hanya da ƙaro network ɗin wayarka. Misali, idan kana 2G a wayarka zai koma 3G, in kuma 3G ne wayar taka za ta koma 4G, in kuma 4G ɗin ne zai koma 5G. Wannan hanya ba tare da mun ɗauko application ba, zan nuna muku waɗansu sirrika guda biyu. Na farko, za mu shiga setting mu ƙaro network ɗin, sannan kuma na biyu za mu shiga mu amfani da wannan code ɗin wanda na saba bayarwa a cikin wannan YouTube channel, wanda ka daddane nambobi. Bayan ka danne nambobi shine wannan zai baka dama ka ƙaro network ɗin wayar taka. So dama za ga mutum yana so ya amfani da wayar shi, sannan kuma yana so ya browse, amma kuma za ga wannan data tasa tana bashi matsala, ko kuma wannan layin nasa yana bashi matsala. To insha Allahu in dai ka amfani da waɗannan hanyoyi guda biyun, za ka amfani da dukkan wani network da kake so ka amfani da shi, MTN ne, Glo ko Nine Mobile ko kuma Airtel. Sannan kuma ko da ba a Najeriya kake ba, dukkan wannan hanyoyi guda biyu da na lissafo suna amfani a ko ina kake a faɗin duniya. In dai ka ƙaro, za ka amfani da wannan network ɗin ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Kamar yadda na faɗa muku, wannan hanya za ta baka dama ƙaro network ɗin wayarka ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Sannan kuma dama za ga mutum yana so ya amfani da wayarsa, amma kuma wayar tasa gaba ɗaya ba ta bashi network, ko kuma ba ta bashi ƙarfin network ɗin da yake so ya kalli bidiyo a YouTube, ko kuma ya browsing, ko kuma ya chatting a WhatsApp ko a Instagram ko kuma TikTok haka. Sannan ko da ka je wani wajen, gaba ɗaya gurin za ka bashi da network, to za ka ƙaro wannan network ɗin. Duk inda ka je ka yi amfani da wannan network ɗin, sannan ka yi browsing har ka kalli bidiyo a cikin YouTube ba tare da ka sha wahala ba. Ina abin da aka idan kana so ka ƙaro network ɗin wayarka, na farko abin da aka fara yi shine za ka fara shiga cikin setting ɗin kan wayarka. Bayan ka shiga cikin setting ɗin kan wayarka, za ka nemo network and internet. Mafi yawanci za ka wani lokacin ana samun bambanci a cikin setting. To misali, ko da ka nemi network and internet ɗin ba gan shi ba, a nan za ka search setting, to a nan sai ka rubuta network and internet, kana rubuta zai kawo ma. Mafi yawanci ma dukkan wani setting, ko in ce dukkan wata Android, tana fara zuwa da wannan rubutun network and internet ɗin. To da zarar ka gan shi sai ka taɓa, kana taɓa zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ga mobile network. Bayan ka ga mobile network sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai nuno ma, idan kana amfani da layi guda biyu ne, za ga dukkanin waɗannan layukan guda biyu sun fito ma haka. So amma misali idan layi ɗaya ne, za ga layi ɗaya ne zai fara fito ma. To abin da aka yanzu, mafi yawanci muna amfani da data, ko in ce muna amfani da layi ɗaya ne wanda muke kunna data. To sai ka nemo layin da kake kunna data da shi, ko kuma layin da kake amfani da shi wajen kunna data ɗin. Idan kuma dukkan layukan guda biyu ne, to abin da zan nuna ma yanzu, wani layin sai ka yi masa. Misali, bayan ka nemo layin ka taɓa shi haka, za ga a wata wayar za ga advance, to sai ka taɓa advance ɗin. Mafi yawancin wayoyin ma za ga, amma mafi yawancin wannan wayoyin ma za ga access point name ɗin nan ya fito ba tare da ka taɓa advance ɗin ba. Amma idan ba gan shi ba, za ga wata wayar za ga advance ko kuma za ga more. To kawai sai ka taɓa wannan more ɗin ko kuma advance ɗin, a ciki za ga wannan access point name ɗin. Bayan ka gan shi sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, mafi yawanci za ga inda kake amfani da wannan network ɗin naka. Wani lokacin za ga a MTN Web ɗin nan ne, wata waya kuma za ga MTN Wow. To amma ni kamar yadda kuke gani ina amfani da shi a MTN NG ɗin nan. To amma ko da ce misali ka gan shi a MTN NG ɗin nan ko kuma MTN Web ɗin nan, ba tare da ka canja ba, kawai inda ka gan shi ɗin shine za ka taɓa. Misali, ka gani yanzu na gan shi a MTN NG ɗin nan, amma ba zan mai da shi MTN Web ɗin nan ba. Kai kuma ka gan shi a MTN Web ɗin nan, kada ka mai da shi MTN NG ɗin nan. Duk inda kana amfani da shi, ko kuma duk inda ga wannan layin naka yana amfani da shi, ba tare da ka canza shi ba, kawai wannan abin za ka taɓa. Misali, in ka gan shi a MTN Web ɗin, kawai sai ka taɓa shi, sai ka buɗe. Duk abin da na yi a wannan MTN NG ɗin nan, kai ma a nan haka za ka yi. So misali, na gan shi a MTN NG ɗin nan, zan taɓa MTN NG.
Bayan ka taɓa MTN NG ɗin ko kuma ka taɓa MTN web ɗin, za ka yi ƙasa. Bayan ya buɗe ma, za ga APN protocol, to sai ka taɓa APN protocol ɗin. Bayan ka taɓa, za ka gan shi a IPv4, to anan sai ka mai da shi IPv4/IPv6, to sai ka taɓa. Kana taɓa, za ka gan shi ya koma IPv4/IPv6 ɗin nan. To anan ƙasa ma za ga APN roaming protocol, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi ma nan sai ka mai da shi irin the same abin da muka mai da APN protocol ɗin, shine IPv4/IPv6 ɗin nan, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka fita gaba ɗaya daga cikin setting ɗin. Bayan ka fita daga cikin setting ɗin, sai ka koma inda kake daddana lambobi, misali in zaka nemo kuɗi ko kuma in zaka kiran waya. Bayan ka koma can, sai ka sa *#*#4636#*#*. To da zarar ka sa hash ɗin nan, zai nuno ma wani wajen. To anan abin da ka rubuta shine *#*#4636#*#*. Yanzu zan sa star ɗin. Bayan ka taɓa, ko in ce bayan ka sa star ɗin nan, shine zai nuno ma waɗansu rubutu guda uku. Abin da aka fara yi shine zaka fara shiga na ƙarshen nan, shine WiFi information. To sai ka taɓa WiFi information ɗin nan. Bayan ka taɓa WiFi information ɗin nan, za ga WiFi status, to sai ka taɓa WiFi status ɗin. Bayan ka taɓa, abin da aka yi farko sai ka fara taɓa refresh stat ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa, za ga waɗansu lambobi. Da babu lambobin, amma kana sa refresh stat ɗin za ga wannan lambobin sun zo. Bayan nan za ga ƙasa, za ga run ping test ɗin nan, to sai ka taɓa wajen. Kana taɓa shi ma nan za ga ya canja ma rubutu, da ba a haka yake ba. Bayan nan sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, sai ka taɓa phone information ɗin nan, rubutun farko kenan, sai ka taɓa. Kana taɓa, zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, abin da aka yi shine shi ma nan sai ka taɓa run ping test ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi ma nan za ka ga ya ƙara nuno ma wani rubutun a nan, da ba haka yake ba. Amma da zarar ka taɓa run ping test ɗin nan, shine zai ƙara ma, ko in ce zai nuno ma wani rubutun daban. Sannan nan dukkan wani bayanai da yake a wayarka, sannan kuma kowane layi da yake amfani da shi a wannan wayar taka, za ga ya nuno ma nan. To a nan abin da aka yi shine a nan set preferred network type ɗin nan, za ga wajen taɓawa, za ga wata ƴar kibiya a ƙasa. To sai ka taɓa a saman run ping test ɗin nan, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, mafi yawanci ni da yake dama ko da ce ban taɓa, za ga LTE/UMTS auto PRL ɗin nan, da shi nake amfani. To amma mafi yawancin wayoyi ba da shi suke amfani ba, wannan kuma shine mai network ɗin sosai. To misali idan ba da shi kake amfani ba, ko in ce idan ba shi bane a setting wayarka, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka yi ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, za ka gan shi LTE/UMTS auto PRL ɗin nan. To sai ka mai da shi hakan. Amma mafi yawanci maybe kai wayarka ba a wannan tsarin take ba, ko da wani tsari take, sai ka ba hankali ka nemo wannan abin da na seta, shine za ka gan shi LTE/UMTS auto PRL ɗin nan. Kada ka je ka shiga wani abin da ba wanda na nuna ba. So kana saita wannan abin, shikenan, ka riga ka saita, ka ƙaro wa network ɗin wayarka ƙarfi. Sannan dukkan inda ka je za ka amfani da network ɗinka, sannan kuma ka yi browsing ɗinka, sannan ka shiga YouTube ka kalli bidiyon ka. So amma in dai ka yi wannan abin, insha Allahu ka ƙaro ƙarfin network ɗin wayarka. Sannan kowace kalar waya yana yi, sannan kuma kowane kalar layi yana yi, sannan kuma ko da ba a Najeriya ba, wannan abin da na nuna gaba ɗaya yana yi. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka nuna abokananka, sannan kuma ka yi amfani da shi duk inda ka je, sannan ka ƙaro network ɗin wayarka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.